Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Mayya ce kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Babu abin da suke yi sai kukan zuci da na zahiri ga bakin ciki da kuncin rayuwa, saboda suna matuƙar ƙaunar 'ya'yan nasu. Suna ƙaunarsu da gaskiya, ba sa son ko ƙuda ne ya taɓa su idan da son ransu ne. Haka dai suka ci gaba da jinyar yaran nasu tare da ba su kulawa na musamman, ba tare da sanin iyayen nasu maza ba. A ɓangaren gidan su Maryam, ita ma ta kamu da tsananin ciwon lafiya sosai, wato ciwon ciki mai tsananin gaske da hana su bacci shine abin da iya gwamma ta tura musu. A lokacin da ciwon ya fara tashi, Mama Sa'ima da Mubarak hankalinsu ya yi ƙololuwan tashi sosai, ga zuciyarsu sai bugawa take da ƙarfi-ƙarfi. Kallo ɗaya za ka yi musu, ka san ba sa cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Idan ciwon cikin Maryam ya taso, har shirye-shirye take da kuka, zafi ga kuma raɗaɗi. Su kuma su Mama Sa'ima babu abin da suke yi sai hawaye da kuka kawai, saboda tsantsan bakin cikin da suke tsinta a cikin wannan rayuwa. Wata rana idan ciwon ya lafa mata, har wasa take da cin abinci sosai. Idan ciwon ya tashi kuwa, haka za ta kama yin fize-fizge da shure-shure kamar mai aljanu. Har kumfa yake fitowa daga cikin bakinta saboda tsananin bala'in sihiri da magagin ciwo. Kun san wani ikon Allah shine. Dukkansu Allah ya mantar da su da sanar da Alhaji Suleiman ciwon da yake damunta, domin shi bayi da masaniya akan komai. Duk lokacin da baya gida, to a lokacin ne ciwon Maryam ke tashi. A ranar nan suna zaune gefe saman tabarma sun yi tagumi, ga hawaye sai kuranya yake daga idanunsu Mama Sa'ima. Shi Mubarak idanunsa sun yi jajawur kamar barkono saboda damuwa da bakin ciki. A lokacin da ya buɗi baki da ƙirya ce mata, "Mama, ina ga fa matsalar nan ya kamata a sanar da Alhaji duk abin da ake ciki game da ciwon Maryam. Idan muka sanar da shi, na san zai ce mu je asibiti, idan muka je can duk abin da ake ciki game da ciwon Maryam za su sanar da mu. Ko me naki shawarar?" Mama Sa'ima ta faci majina sannan ta ce, "Haka za a yi Mubarak, domin barin kashi a ciki baya maganin yunwa, kuma ya zama dole babanku ya san wannan abun. Ni ma shi na gani, amma mun yi shiru muna ta ɓoyen ciwo kamar mu san zafinta ba. Idan shirin yayi yawa gaskiya wani ciwon zai iya shiganta da bamu sani ba." In ji Mubarak cike da jimamin rashin lafiyar kanwar tasa Maryam. Mama Sa'ima ta nisa ta ce, "Duk abin da ka faɗa haka ne Mubarak, babu ƙarya a cikin maganarka. Allah Ubangiji ya ba Maryam lafiya, da ita da dukkanin musulmai da ba su da lafiya baki ɗaya, amma ni gaskiya wannan ciwon nata yana matuƙar bani tsoro da fargaba, sai ina ganin kamar ba ciwon Allah da Annabi ba ne." Amin mamanmu, ki yi haƙuri kar ki ce haka, domin kada ki yi saɓon Allah. Dukkan abin da kika ga ya samu bawa, to muƙaddari ne daga Allah. Bawa bai isa ya cutar da ɗan uwansa bawa ba, sai da yardan Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ake son mutum ya kasance mai haƙuri da tawakkali akan al'amarin duniya. Da izinin Allah Ubangiji, Maryam za ta samu lafiya ta warke garo kamar bata taɓa yin wannan cuta ba. Cewar Mubarak cike da tunani da hangen nesa. Mama Sa'ima ta ce, "Haka ne Mubarak, Allah Ubangiji ya ƙara mana juriya da haƙuri da kuma tawakkali da dukkanin wasu ƙaddarori na rayuwa. Wayanda za su same mu a nan gaba, ita kuma Allah ya bata lafiya. Amin." Mubarak ya ce, "Amin ya rabbi." Mubarak ya ci gaba da kwantar mata da hankali tare da bata haƙuri, a yayin da ya ci gaba da amfani da kalamai masu sanyaya zuciyar mai sauraro. Umaru da Kabiru ne zaune suna firar duniya da ta mayu cike da matuƙar natsuwa da kwanciyar hankali. Kabiru ne ya dubi Umaru ya ce masa, "Abokina, kana fa ƙoƙari sosai. Sai rage mana mayu kake ta yi cikin garin nan, amma har yanzu ka kasa kashe gumma mayya, wacce ta addabi rayuwar mutane da kuma ƙauyukan da suke kewaye da mu." Umaru dan Sale mafarauci ya ce, Kabiru, abun ba a cewa komai ne wallahi. Kai dai sha kurminka, da yardan Allah ƙarshen gumma mayya ya kusa zuwa. Ai komai ɓoye-ɓoyenta na kusa kama ta in kashe ta. Ai jinin mahaifana ba zai taɓa zuba a banza ba. Kabiru ya ce, "Haka ne gaskiya. Ai ka rage mana annoba a cikin garin Gumi, saboda ka kashe mayu fiye da 100, kaga kuwa sauran da suka rage na san ba su da yawa sosai. Ai barin irin su gwamma a cikin al'umma bala'i ne da kuma tashin hankali ba kaɗan ba. Wa ma zai batta a raye a cikin duniyan nan? Ai ido na idanta, ƙaryanta ya ƙare. Sai na yi mata kisan gilla, sai na bambance mata tsakanin wuta da ruwa, har abada babu tausayi ko rahama tsakanina da ita." In ji Umaru ɗan Sale mafarauci cike da tunanin rayuwarsa ta baya tare da iyayensa. Kabiru ya dafa kafaɗar Umaru cike da tsananin tausayin abokin nasa, domin har yanzu yana matuƙar ƙaunar Umaru. Sannan ya ce, "Ka yi haƙuri Umaru, domin shi mai haƙuri wata rana zai cimma nasara da riban haƙurinsa. Sannan tabbas da yardan Allah za ka kashe gwamma mayya kamar yadda ta kashe maka iyayenka bi iznillahi." Umaru ya ce, "Na sani, ai shi yasa kaga kullum a kowane lokaci ina cikin shiri nake. Domin bana fatar ranar ta riske ni ba a shirye ba. Saboda irin su gwamma shahararrun mayu dole mutum ya yi musu shirin tunkaransu na musamman." Wannan haka yake gaskiya, ai rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma ta mai kaya, in ji Kabiru. Umaru ya ce, "Haka ne tabbas."
Ganin irin ciwon su Fatima ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya sa uwayensu hankalinsu ya ƙara rugunzuma sosai. Gabansu sai faɗuwa yake yi ras, ras, ras. Ummu sai bace ta dubi maman Nafisa cike da raunin zuciya da damuwa ta ce, "Nafisa, wannan ciwon ya yi yawa fa, ya kamata mu sanar da baban su Fadila domin a kai su asibiti da gaggawa. Kada mu yi shiru, mu zo mu rasa ‘'ya'yanmu akan zurfin ciki da gudun laifi wurin mazajenmu." Mama Nafisa ta ɗago da idanunta da suka yi jadon kuka da damuwa, ta ce, "Ai ya zama dole mu sanar da su komai domin gujewa afkawa cikin nadama da dana sani. Ni wallahi yanzu kirjina sai ciwo yake min, ga wani irin abu da ya tokare min ƙirji mai nauyi. Sai nake ganin kamar ba za su tashi ba, mutuwa za su yi." Subhanallahi, Nafisa, ba a yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji, ke dai ki fatan samun sauƙi da warakarsu. Ni ma hankali na ba a kwance yake ba, amma ya za mu yi sai haƙuri da dangana da kuma addu'ar Allah Ubangiji ya ba su lafiya. In ji Ummu Nusaiba cike da matuƙar sanyin jiki da damuwa. Mama Nafisa ta ce, "Amin amin ya rabbi, haka ne gaskiya, lamarin duniya sai haƙuri da juriya. Bara a ɗauko waya a kira ɗaya daga cikin mazajenmu," cewar Ummu Nusaiba. Sannan ta tashi tsaye ta shige cikin ɗakinta. Ta jima kaɗan tana waya da Baba Nura tana sanar da shi abubuwan da ke faruwa. Baba Nura ya ce mata gashi nan zuwa yanzun nan kada ta damu. Ta ce to, sannan ta kashe wayar ita ma. Sannan kuma sai ta fito waje. "Nafisa, ga baban Fatima nan tafi. Je ki shirya ki fito kafin ya zo, yana zuwa wucewa kawai za mu yi." "To yaya Nusaiba," in ji Nafisa. Ta tashi tsaye ta shige cikin ɗakinta domin ta shirya. Babu ɓata lokaci su dukansu suka shiryo cikin kayansu mai kyau. Suka tsaya jiran Baba Nura, ba da jimawa ba sai ga sallamarsa shi da Fadil sun shigo kusan a tare. Suna shigowa cikin gidan matan suka amsa sallamarsu. Babu ɓata lokaci aka kwashi Fatima aka sanya a cikin motan Baba Nura. Fadil ya shiga gidan gaba, su kuma Mama Nafisa suka shiga gidan baya. A take Baba Nura ya ja motarsa ya nufi hanyar zuwa asibiti. Suna zuwa asibitin aka amshi su Fatima domin a fara ba su taimakon gaggawa. Gadajensu suna kusa da na juna, ita Maryam Hababa da mamanta sun kawo ta asibiti. Baba Nura yana ganin Alhaji Suleiman suka yi musabaha suka gaisa cike da matuƙar girmamawa da nishaɗi sosai. Ummu Nusaiba ce ta dubi Mama Sa'ima ta ce, "A'a, a'a, Sa'ima, ke ce a cikin asibiti? Waye kuma ba lafiya?" Maryam ce babu lafiya wallahi," in ji Mama Sa'ima. Ummu Nusaiba ta ce, "To Allah Ubangiji ya bata lafiya, mu kuma su Fatima da Fadila muka kawo ba su da lafiya sosai." Sai daga ban Mama Sa'ima ya buga da ƙarfi dim, sannan ta tattaro dauriya ta ce, "To, ‘yan uku duk sun kamu da rashin lafiya a lokaci guda? Allah Ubangiji ya ba su lafiya, ya sa kuma ba abin da nake tunani ba ne ya faru da su." Sai daga ban Mama Nafisa ya buga da ƙarfi ras, hankalinta ya ƙololuwan tashi sosai, zuciyarta na yi mata wani ƙuna da tafasa. Ta miƙe tsaye cikin matuƙar fargaba da tashin hankali ta ce, "Ban gane me kike nufi da Allah ya sa ba abin da kike tunani ba ne ya faru. Ni ma kaina ya ɗaure wallahi, na kasa gane inda maganar ta yi dosa," in ji Ummu Nusaiba cikin tsoro da fargaba akan rashin lafiyar su Fadila. Mama Sa'ima ta yi shiru na tsawon lokaci, sannan can ta yi doguwar ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu kuwa zan muku bayanin yadda za ku fahimci komai. Ina nufin Allah ya sa ba mai ya ce ta kama su ba, saboda wannan lokacin namu na yanzu yana da hatsari sosai, musamman ga yara su rinka fita yadda suka ga dama ba tare da mayu sun kame su ba. Allah Ubangiji ya sa ba mai ce ta kama su ba, da ku mun shiga uku mun lalace, wayyo ni Allah kai cona. Kai cona da wannan mummunan al'amari da ya same mu a lokaci ɗaya." In ji Mama Nafisa cike da tashin hankali da ruɗani. Ummu Nusaiba ta yi matuƙar ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ku haka ne gaskiya muna cikin matsalar rayuwa. Saboda yanda mayu suke addabar mutane a garin nan ya wuce misali, su kashe mutum su cinye namansa ba a cewa komai. Kuma hakan ba a bakin komai yake a wajensu ba. Kar ku damu, idan Allah ya yarda abin zai zo mana cikin sauƙi sosai. Za su samu lafiya insha Allahu." In ji Mama Sa'ima cike da matuƙar sanyin jiki da kuma zulumi. Ummu Nusaiba ta ce, "Allah Ubangiji ya ba su lafiya ya kuma yaye musu abin da yake damun su. Amin ya rabbi," ce min Mama Nafisa cikin fargaba. Bayan kwana uku, jikin su Maryam bai wani sauƙi ba gaskiya, saboda ciwon ya ƙara tsananta sosai, sun ƙara baki da ramewa ƙwarai da gaske. Duk wani mai imani idan ya kalli su Fadila kallo ɗaya sai ya tausaya musu. Musamman akan yadda ciwon yake hana su baccin dare su da iyayensu. Idan ciwon su ya tashi har kuwa da ƙururuwan zafin ciwo da raɗaɗi suke yi. Duk asibitin gaba ɗaya sai ya ga mai kuwarsu da iface-ifacensu. Kowa da yake asibitin sai ya tausaya musu. Har zuwa ganin su ake yi akan matuƙar tausayawa rayuwar su Fadila. Ni kaina ganin yadda suka kanjame suka rame sai da suka bani tausayi sosai. An canza musu yanayin kamanni sun koma kamar skeleton babu kyawun gani. Ganin hakan ne yasa hankalin iyayensu mata da maza ya ƙara tashi fiye da misali. Suna zaune sun yi jigum-jigum sun faɗa duniyar tunani.
Tashin hankali da baƙin ciki ne bayyana a fuskokinsu ƙarara saboda rashin nutsuwa da kwanciyar hankali, duk sun rame sosai. Can sai ga Dr. Sagir ya fito daga ofis ɗinsa, ya zo wurin Alhaji Suleiman da su Baba Nazifi, ya kalle su na tsawon lokaci yana nazari, can ya buɗi baki ya ce, "Alhaji, kai ne baban Maryam?" Da yake ya san Alhaji Suleiman tun da daɗewa. Alhaji Suleiman ya ce, "Ni ne likita bokan Turai." Sagir ya yi murmushi sannan ya ce, "To ina iyayen su Fatima Nura da Fadila Nazifi suke?" Suka ce, "Ga mu nan a tare da juna." "Okay, I want to see you all in my office right now. Mu je office kawai, akwai magana da nake so zan sanar da ku mai muhimmanci," in ji dokta. Dr. Sagir bai tsaya jiran jin maganar su ba, ya ƙara gaba, su Baba Nura da Alhaji Suleiman suka miƙe tsaye suka wuce matansu. Suka ce matan su jira su, yanzu za su fito. Su Mama Sa'ima suka ce to babu matsala, Allah ya sa mu ji alkhairi. Baba Nazifi ya ce amin, suka nufi ofis ɗin Dr. Sagir da saurinsu. Suna shiga ciki suka iske Dr. Sagir saman kujera, ga takardu masu yawa a saman tebur. Yana rubuce-rubuce, sallaman da suka yi ne yasa ya ɗago kansa, ya amsa musu sallaman cikin sakin fiska da walwala. Ya yi musu bismillah da su zauna saman kujerun da ke cikin ofis ɗin. A take kuwa suka zauna, ya yi musu duba na fahimta da nutsuwa, sannan ya yi azirin zuciya ya ce, "Alhaji Suleiman, ina fatan za ku saurare ni da kyau, ku yi min fahimta da nutsuwa da ganuwa, sannan ku yi haƙuri da irin kalaman da za su fito daga bakina." Alhaji Suleiman ya dubi Baba Nura, shi ma Baba Nura ya dubi Alhaji Suleiman, sannan suka ce a tare, "Insha Allahu za mu fahimce ka, sannan duk abin da Allah ya kaddara mai kyau ne." Shi dai Baba Nazifi babu abin da ya ce, kansa a duke yake, saboda kirjinsa sai zafi yake masa saboda sosai wani irin abu yake. Zuciyarsa bata daina ba, haka dai cigaba da jin wannan raɗin da yake ji. Dr. Sagir ya numfasa ya ce, "Gaskiya ciwon yaranku ba na asibiti ba ne, domin mun yi bincike, iya bincike da hanyoyi da dama. Saboda mu gano kan matsalan ciwon su ko bakin zaren, amma ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ƙara ci gaba yake yi. Saboda haka, a matsayina na doctor ina ba ku shawara da ku je ku gwada na malamai ko za a dace. Alal hakika, mun ji daɗin bayaninka, da yardan Allah za mu je mu gwada na malamai," in ji Alhaji Suleiman cike da matuƙar sanyin jiki da fargaba. Baba Nazifi ya buɗi baki da ƙyar cikin rashin kwanciyar hankali tashin hankali ya ce, "Babu wani taimakon da za a iya mana yanzu?" Baba Nura ya je ya dubi Baba Nazifi ya ce, "Haba Nazifi, me yasa baka da haƙuri ne? Baka ji bayanin da ya mana ba ne ba, ko baka gamsu da bayaninsa ba ne?" Dr. Sagir da numfashinsu ya ce, "Ka yi haƙuri Malam Nazifi, insha Allahu idan kuwa gwada na Islamic za a dace. Ku dai ku dage da yawan addu'a, Allah Ubangiji ya ba su lafiya." "Amin amin Dr. Sagir, mun gode ƙwarai da gaske, Allah Ubangiji ya bar zumunci," in ji Alhaji Suleiman. "Amin," cewan Baba Nura. Dr. Sagir ya ba su hannu ɗaya bayan ɗaya suka yi sallama da juna. Sannan su Baba Nura suka fice daga ofis ɗin nasa. Kai tsaye wurin matan nasu suka wuce direct ba tare da ɓata lokaci ba, suka sanar da iyalansu an sallame su daga asibitin. Sannan suka umarce su da su fara haɗa kayansu, sai ga Nurse Umaima ta kawo musu takardar sallama. Wanda ya taho ne daga wajen Dr. Sagir. Ita ce ta taya su gama haɗa kayayyakin nasu duka. Suka yi mata godiya sosai sannan suka shige cikin motocinsu suka nufi hanyar koma gidajensu. Cikin rashin kwanciyar hankali da jimami sosai na ciwon da yaran su suke fama da shi a halin yanzu. Iya Gwamma ce ta aza tukunyar tsafinta a tsakar gida. Tana tsubbace-tsubbacenta ga wasu irin surutai da take yi na sihiri marar daɗin saurare da ji. Wani irin tururƙin hayaƙi ne ya gaure wurin, wanda yake haɗe da rugugin tsawa ji kake fas, fas, fas. Ya bayyana da ƙarfi. Ya bayyana da ƙarfin gaske, wata irin razananniyar guguwa ta taso da ƙarfi. Ta game wurin a take, wanda ko tafin hannun mutum baya iya gani saboda wannan duhun. Idanun Iya Gwamma sun yi jajawur kamar wuta, harshenta ya zazzago ya ƙara tsawo kamar maciji. Jikinta gaba ɗaya gashi ya tsiro tsago-tsago. Sai ta koma kamar wata dodanniya. Can dai guguwar ta tsaya cak ta daina yawo, tsawa da hayakin suka tsaya wuri ɗaya. Ta yi nuni da hannunta zuwa cikin tukunyar. Wani irin baƙin abu ne a cikin tukunyar, ba tare da ɓata lokaci ba sai ga hoton su Maryam ya bayyana ƙarara a cikin tukunyar. Duk abin da ya faru da su tun daga lokacin da ta tura musu ciwo da kuma kai su asibiti, da komai da komai da ya faru sai ta ga komai a cikin tukunyar. Wata irin mahaukaciyar dariya ce ta bushe da ita sannan ta ce, "Ha ha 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 ha. Sai ni Gwamma Diyar Talatu ga tsurgurman maiya, na rantse da jinin mahaifiyata da kuma gadon maita, yara yanzu ku fara wahalar ciwo akan rashin kunyar ku. Musamman ke Fadila, babu uban da ya isa ya hana ni in kashe ki, in kashe ki, in kashe ki." Ta sake karanta dalamisai na tsafi da sihiri, gidan gaba ɗaya da tukunyar suka kama rawa da girgiza da ƙarfi. Ga wani irin wuta jawur da ya tsago a tsakiyar tukunyar. Can ba tare da ɓata lokaci ba, sai ga Boka Laƙoro ya bayyana a cikin tukunya yana ƙirƙira dariya sosai sosai. Iya Gwamma ta dube su ta ce, "Boka Laƙoro, jikina ya bani na kusa mutuwa, ajalina ya kusa gabatowa gare ni. Saboda haka sai na kashe yaran nan guda uku kafin in bar duniya." Boka Laƙoro ya ce mata, "Tabbas haka ne magananki, baki faɗi ƙarya ba Gwamma, kin kusa mutuwa har abada, ni ma na san ba za su taɓa bari na na rayu ba.
Saboda haka, ki zama cikin shiri domin Umaru ɗan Sale mafarauci yana gab da tunkaro ki. Yana gab da tunkaro ki domin ya kashe ke ɗauki fansan jinin mahaifansa. Da wata shegiyar murya tasa mai kama da tusan kare yayi maganar. Zan zama cikin shiri a koda yaushe ya mai girma boka da ƙoro. Na rantse da gadon tsafi da maita, shi ma Umaru ba zai taɓa iya kashe ni cikin sauƙi ba, sai ya sha baƙar wuya sosai a rayuwarsa wanda bai taɓa shan irin ta ba. In ji iya gwamma mayya. Boka da ƙoro ya bushe da mahaukaciyar dariya ya ce, Kar ki damu, za ki basa baƙar wahala kafin ya zamo ajalinki, ke dai ki yi taka tsantsan da Umaru ɗan Sale mafarauci. Yana rufe bakinsa foton da ke cikin tukunya ya ɓace ɓat kamar kiftawa da bismillah. To ya mai girma boka la ƙoro, zan yi biyayya gare ka, zan kiyaye duk irin abin da zai biyo baya. Cewar iya gwamma cike da shaidanci da ta'addanci. Komawar sa Alhaji Suleiman gida ya sa dole kowanne daga cikinsu ya tashi tsaye domin ganin sun nema wa 'ya'yansu magani saboda samun waraka daga cutar da ta kama su. Haka ya sa suka tashi. Suka yi ta neman magunguna, ana kawo musu magunguna daga malamai kala-kala iri-iri. To kun san ciwo farar ɗaya yake shiga, samun sauƙi kuwa da sannu-sannu yake shiga. Ganin hakan ne ya sa hankalin iyayen nasu ya ƙara tashi sosai. Saboda ana shan maganin, amma ciwo sai ƙara anzama yake yi. Su dukkansu aman jini kawai suke yi, ba su iya tashi. A zaune suke kashi, a zaune suke fitsari, babu kyawun gani. Haka iyayen nasu mata suka ci gaba da kulawa da su, tare da ba su kulawa na musamman. Suna yi suna zub da hawaye na bakin ciki da kuncin rayuwa, domin su kansu ciwon yaran har tsoro yake ba su, saboda a ganin su kaman ba za su tashi ba, mutuwa za su yi. Duniya ina za ki da mu? Hakika, ta'asar da mayu suke yi na kashe rayuka cikin al'umma, baki ɗaya abin yayi yawa sosai. Saboda su mayu da kuke ganin su ba su da digon imani ko tausayi ko kaɗan a cikin zuciyarsu. Komai suna iya aikatawa domin ganin burinsu ya cika. Jama'a, mu kiyaye don Allah, mu yawaita karatun Alkur'ani da addu'a kan neman tsari daga sharrin masu sharri. Da izinin Allah, idan mutum ya kiyaye yawan addu'a da karatun Alkur'ani, babu abin da mayu ko aljanu za su iya yi wa mutum da izinin Allah. Cewar marubuciyar, to masu sauraro a nan za mu dakata sai a kashi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.